Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya janye aniyarsa na samar da sabuwar hukumar Hizba, wato Hizba fi sabilillahi, wanda ya yi ƙudurin samar da ita a jihar Kano domin ba da gudunmawa da kariya ta fannin tsaro. Rahotanni a yammacin wannan rana ta ranar Talata 16 ga watan 12 na shekarar 2025 sun tabbatar da cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya janye wannan ƙudurin. Ta cikin wata sanarwa da jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano, wato Dr. Babba Babba Dan Agundi ya fitar, ya bayyana cewar wannan ya biyo bayan tattaunawa da masu ruwa da tsakiya a ɗaukacin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano kan wannan shiri na samar da sabuwar Hizbar, wato Hizba fi sabilillahi, da kuma ƙorafe-ƙorafen al'ummar jihar Kano da suka da suka dinga yi kan wannan al'amari na rashin amincewa da shi da kuma rashin fahimta a kai. Baya ga wannan sanarwar, ta ƙara da bayyana cewar yana daga cikin dalilan janyewar na irin shawarwari da hukumar tsaron farin kaya, wato DSS, ta bayar da sauran hukumomi na tsaro da suka ba da shawarwari mabambanta. Wannan ce ta sanya aka ga dacewar a dakatar da shirin da tuni yakan kama, har ma aka fara sai da fom ga masu yunkurin shiga ko niyyar shiga wannan sabuwar Hizba fi sabilillahi. Da idan za ku iya tuna, makonnin baya da suka gabata Gandujen ya bujiro da wannan domin dai samar da tsaro da kuma kyakkyawar manufa kamar yadda ya ambata. Ko da cewar a hannu guda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf da muƙarraban gwamnatin tuni suka fara ƙalubalantar wannan shiri da nuna kin amincewarsu da haka, da kuma bayyana wannan a matsayin wani mataki na ƙoƙarin jangwalar rigima ko tayar da hatsaniya da haifar wa jihar Kano rashin zaman lafiya. Da iya cewa yanzu dai kurin kus, duba da Gandujen da ya yi yunƙurin samar da wannan hukuma ya janye shirinsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.